الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وأهل بيت الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم أداهم. ومن المقاييس التي لا تتمكن من التفرقة بين الإلقاءات الرحمانية والإلقاءات الشيطانية. A cikin ma'aunai wa'anda yana da wahala mutum ya bambance tsakaninsu, ma'aunan da mutum yana da wahala ya bambance tsakaninsu, tsakanin ilqa'atul rahmaniyya da ilqa'atul shaytaniyya. Kun san shaidan yana wahayi, yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli gurura. To kuma akwai mala'ika shi kuma wanda ke saƙa ma mutum cikin zuciya. Akwai mala'ika da ke ma mutum saƙa a zuciya na shiriya da daidai. Akwai shaidan da ke saƙa wa mutum munanan abubuwa a cikin zuciya. To amma ba kasafai akan bambance ba sai da ma'auni. Shine abin da yake magana ana, sai da ma'auni. Innal ladhina taqaw idza masahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Masu takawa idan irin wannan waswasin shaidan ya shafe su, sukan gane su bambance tsakanin ilqa'atu shaitan da ilqa'atul rahman. Ya zo a hadisi cewa shaidan yana da hannu misali kamar hannun giwa misali, to yana ɗan farashi jikin zuciyar mutum yana masa waswasi. In mutum ya ambaci Allah sai ya janye hannunsa, in ya manta da ambaton Allah sai ya sa ya ta jujjuya zuciya. Shi kuma mala'ika ta hanyar ƙwaƙwalwa, ta hanyar kai, ta nan yake sabkar da nasa tunani. To ana bambance tsakanin na shaidan da na abin nan, amma sai da ma'auni na takawa da kuma abin da shi imam zai gaya mana yanzu. Wannan mutum zai gane ce to wannan abin da nake sakawa shaidan ne ko kuma dai daga mala'ika ne? An lura ai. To shi ne wallati lam yadhkurha ahlul ma'arifi hasba ma adhunnu. Shi imam ya ce ina tsammanin arifai ba su bijiro da wannan magana suka tattauna ta ba, wato ma'ana kamar ba su yi wannan magana ɗin ba yadda nake zato. Wato yana zatan, wato ma'ana bai kore yiwuwan cewa wasu malamai sun tattauna akan wannan ɗin ba, amma bai da tabbas. Saboda haka sai ce bisa abin da yake zato. Kaga in an samu ya saba zaton imam, in ba a samu ba ya tabbatar da zaton imam ko? Yau to shi ne huwa ma zakarnahu, shine abin da muka faɗa can sama dangane da abin da ya shafi shaidan da kuma ilqa'at ɗinsa. Wallazi yudrikuhu al-insanu bi nafsihi fi kathir min al-ahyan. Wani lokaci mutum la'alla ya iya ganewa da kansa. Fa inna ma yulqa ila an-nafs al-mu'attama alla-naqiya, abin da ake wurgawa a cikin rai al-mu'attama, wato wadda take a rufe, rai wadda take rufaffiyar rai, wadda ba buɗaɗɗiya ba daga shiriya, mu'attama kenan. Ta'atim shine kaman abubuwan da suke faruwa a Gaza, ana ta'atimi. Kafafen watsa labarai na yammacin Turai suna ta'atim. Ta'atim shine suna ɓoye labaran abin da ke faruwa na hasarorin Yahudawa da irin abin da aka yi masu, sai suna faɗin ɗayan ɓangaren, ba sa faɗan nasu. Shine ta'atim. An lura ai, abu na faruwa wanda ya kamata mutane su sani sai a hana su su sani, shine ta'atim kenan. Attamahu ya ɓoye masa. Shi yasa aka ce masallar isha'i atama, saboda ga ita an rufe sallah sai ta nafila kuma ta farilla daga ita an rufe. Allah naqiya, ita rai din Allah naqiya, wadda ba tsarkakakkiya ba, wadda ba ta tsarkaka ba, ba ta da riyada. La'anna al-miqyas fil ilm, menene ma'aunin ilimi? Yace ma'aunin ilimi laysa huwa tajmi'ul mafahimil kulliya, ba shine mutum ya tara kalmomi ba. Mafahim kalmomi, kun san a kowane karatu akwai kalmominsa ko? Yauwa, ɓangaren fiƙihu yana da irin kalmominsa ta inda yake kalmomin da in ba wanda yake ɓangaren fiƙihu bai ganewa. Haka nan ɓangaren nahawu, masu nahawu suna da kalmomin da suke amfani da su wanda yake in mai fiƙihu kila bai gane abin da mai, kamar mai medicine da mai engineering, ko akwai kalmomin da ke amfani da su ko mustalahat ake ce masu, terminologies.
Kalmomi wanda in aka yi amfani da mutanen wannan fannin suke amfani da wannan kalmomi, mutanen wannan fannin suke amfani da wannan kalmomi din. Su ahalin fannin da an faɗa sun san me ake nufi, wani ko sai ya nemi ƙarin bayani. An lura? To su ne yakunu min al-jahl al-murakkab. Yau wato menene wannan ya ce al-jahl al-murakkab? Jahl al-murakkab shine jahilci murakkabi, wani bisa wani, bai sani ba, bai san bai sani ba. Yau to shine al-jahl al-murakkab. Qala himarul Hakim yawman law ansafa ad-dahr kunta arkab li'annani jahilun basitun wa sahibi jahilun murakkab. Jaki ne ya waƙa, ya ce da zamani na da adalci ni ya kamata in hau mutumin nan, ba shi ya kamata ya hau bayana ba, saboda ni jahili ne basidi, ma'ana haka Allah ya yi ni, dama ban sani ba, a yin dan in sani ba. Shi ko na bisa ni jahili ne murakkabi, bai sani bai san bai sani ba, amma kuma ya haye ni. Wai jaki ne ko dai wani ya waƙa ma jaki ne. Shi ne yakunu min al-jahl al-murakkab alladhi huwa maradun nafsi. Shi al-jahl al-murakkab jahilci murakkabi, jahilci basidi, jahilci murakkabi. Menene jahilci basidi? Jahilcin da ba baka sani ba, inda za a sanar da kai zaka gane ko yawa. To jahili murakkabi shine bai sani ba, bai san bai sani ba. Wannan shine fi muni. Sai ya ce fa innahu maradun nafsi, ciwon rai ne, kamar yadda ake ciwon zuciya ko ciwon kai ko ciwon kafa, ita ma nafsu tana ciwo, to ciwon ta ne. La dawa a lauci, bai da magani, bai da magani. Kamar khubsun nafs ko da muka yi ta magana akai, khubsun nafs ciwo ne wanda shi ma la dawa alahu, saboda mene? La sababa lahu. Likita na maganin ciwon da ya san dalilinsa, ciwon da ba a san dalilinsa ba da magani. Haka ne? Sai dai a yi ta kame kame. Shi ne. To shi ma khubsun nafs, khubsun nafs shine rashin son alkhairi ga kowa. Inda zai ji labarin an yi ruwan sama garin wasu ya ji haushi, kowa ne ya ci riban miliyan kaza. Cikin rediyo ya ji labari ya ce wani ya saka hannun jari ya ci miliyan kaza, sai haushi ya kama shi. Bai san shi ba, bai taba gari ba, gari bai haɗa su ba, sana'a ba ta haɗa su ba, san shi ba, kawai dan mi wani zai ci riban miliyan kaza. In alheri ya samu wani sai ya ji haushi ko bai san shi ba. To wannan shi ake ce mu khubsun nafs, shi bai da magani saboda bai da dalili. Me yasa bai da dalili? Mai dalili ana maganinsa. Idan kishiyoyi ne mata tsakankaninsu, ai kaga akwai dalilin da yasa suke hamayya da junansu ko? Don aka magance dalilin kuma magana ta ƙare. In aka magance dalilin shikenan sai a magance lalura. Haka kuma ɗan kasuwa da ɗan kasuwa, idan yana sai da haja iri kaza, shi ma na sai da haja iri kaza, to lalle su samu hamayya. Amma in suka bambanta sana'a fa, za a samu mafita ko? Yauwa. To haka kuma za ka ga cewa masu akasin sana'a ba su cike ma masu cike ma abin nan ɗinsu masu sana'a irin wannan ba. Yanzu makeri yana ma wanzami hasada ko? Ba mai to ba sana'a su ɗaya ba. An lura ai. Ko magini da ƙila abin nan, kamar mu ce mito bakanike da magini da bakanike sana'a su ɗaya, ba bukatan wani, ba wanda mai damuwa da wani na kaza. Amma in ta haɗa, an lura ai. Almajirai tsakaninsu da malam, almajirai sai ga ana kowa na so ya zama shine kusa da malam, ko zuciyarsa ta malam ya fi ɗan faruwa da shi, ko wani abu kama da haka. Ko kishiyoyi, ko ce ta fi so ta ɗan faru da miji fiye da ɗaya, ko gashi nan dai, gashi nan dai, duk haka yake. Ƙa'ida ce zaunan na wannan ta fitra ta halitta. Idan aka san ciwo sai a san maganinsa, sai a ɗauki mataki. Amma in ba a san ciwo ba to yana da matsala. A gani. To shine wa shaukun fi tariqi wusulihim ila al-haqiqa. Sannan kuma shi wannan ciwon ƙaya ne Wanda ke hana mutum saduwa zuwa ga hakika, gane gaskiya, gane daidai. Ba su gane, mutum bai gane daidai, ba gane daidai. Li'anna al-miqyas fil ilmi, domin ma'aunin ilimi, laysa huwa tajmi'ul mafahim al-kulliyya, ba shine a tattaro kalmomi ba, al-kulliyati wal istilahat al-ilmiyya, istilahat, terminologies, kalmomin da ake amfani da su wurin ilimi. Bal al-maqsud minhu, abinda ake nufi da ilimi, raf'ul hujubi an ainil basirati lin nafsi. Ta in kana neman ma'ana ilimi, gashi fa'idar ilimi gata. Duk abin da kake nema game da ilimi, to ga nan an ce maka shine raf'ul hujubi anil basirati lin nafsi, a cire ma basira. Ka san muna da basar, gashi nan ko, wanda muke gani da shi bisa kai. Muna da basira a cikin zuciya. To fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. To ita wannan basira din to tana makancewa. Mai ahalar ya ce wa damsul basirati, to shi ne ai makantan basira. Kawai sai basirar mutum ta makanci, kawai sai ta makanci, sai ya shiga ɗimuwa kawai. Ko da ya tara ilimi kawai, ga ilimi him, yana ma karantar da ilimin, amma yana hasada, kamar wanda ne magana jiya. Je wurin tafsir na dan maganan wani mai baki kamar barna wuka, yana magana kansu malam, cewa malam ya ce akwai harsashi 38 ne cikin kansa, shi bai gane wannan ba, shi wane wane wa da sauri, har da izgili da dariya da sauransu. Ce to da yake mu dai ba ma yin mummunan addu'a ga masu hamayya da mu, amma ba dan haka nan ba da mun ce Allah sa abin da ya sami malam din ya same shi, shi ba ya ga ko da gaske ne ko ba da gaske ba. Baraguzai aka ce, baraguzai, harsashi guda na iya sakin baraguzai 50 60 hafi. Abin da aka faɗa kenan, ko ba ka ake ce ba? An ce harsasai dama gudan harsashi, gudan harsashi har guda 30, har dama haka aka ce. Aka ce sun fashe suna ruwa, suna aman baraguzai. Baraguzan nan kuma suna da guba, su ne aka ciccire, aka ciccire su. Sai yana ta izgili. Ce to amma dai da ke sa su aka yi, yan kwangila ne, in ba wannan ba su ci, ba su ci. Duk na dai masu malam ma sai daga baya sai na ji malam masu yi, ashe masu magana, sun masu magana. Malam ya ce to ko ba kuma na fi ka hankali, kuma na fi ka ilimi, kuma na yi na addini, na yi na boko, kuma na fi ka shekaru. To ai kaga ya kan raddi kenan, ya gani.
Muhammad.
Baka hasada, bakar hasada. Abinda suka kulle kulle na shekara 8 aka yi, abinda aka yi, aka wahala, aka kai jigi gidan yari, aka je asibiti, aka yi kaza, sun ɗauka an gama, sai suka ga wasa sabon aji. Yanzu aka fara. Nake cewa ai wannan taron ma da kuka gani ya bakanta muku da dama Zaria aka yi shi, da kun san, da kun ga taro. Amma na Zaria na zuwa insha Allah. Insha Allah. Bakin ciki, bakar hasada, bakar hasada. Da wasu sun taɓa yin harka su ba su tsofaffin barazu su ma duk sun yi furfura fatau, ko wannan ma yari ne ba ko bakin gashi ko ɗaya, wannan kuma nasa ya kusa ya kama hanya 80% ya canye, kowa kusa da kabari, amma mugun abu na nan cikin zuciya. Ni ban san da dan wahabiya zai daina hasada ba. Ku ba a damu da ku ba, kun damu da mutane. Da Allah wai damu dan wahabiya? Abinda wahabiya ke waye dama? Wai damu da su? Kai yanzu in su za mu yi magana, idan za mu yi magana akan wahabiya, ina tsammanin na unguwa, na kowace unguwa ba su shan ruwa, saboda mun san abin da ba su sani ba game da su. Addinin da aka kirkira, kirkirarren addinin Mr. Hambar ya kirkiri addinin wahabiyanci da kansa, ya rubuta cikin muzakirat ɗinsa, yana nan, ba kazafi aka yi masa ba, sharri aka yi masa ba, shi ya rubuta da hannunsa, ya ci ga yadda ya samar da wahabiyanci. Shi ne ake ta yanzu yake canza salo, ya zama salafiya, ya zama Da'ish, ya zama ISIS, ya zama duk shi ne fa, shi ne wannan fa. Yadda aka kirkiri Yahuda suka kirkiri masuniya, suka kirkiri Rotary, suka kirkiri yan lesbian, suka kirkiri yan kaza, haka suka kirkira cikin addini. Shi kuma wahabiyanci sunansa. Abin da ba ma ko addini ba ne.
Ba ma addini ba ne ba samsam. Amma shi ne yake faɗa da addini. Kai yanzu in za mu yi faɗa akan, za mu yi magana akan wa'annan mutanen, ai ba su shan ruwa. To ba mu son mu abin nan ɗin mu yi mamakiyan mu aiki. Shi yasa muke ɗan kakkaucewa. Ba mu son makiyan mu aiki ba. Don aikin makiyan mu ne. Aikin Yahudu ne. Rudaddu kawai. Har abin da ya shafi rayuwar duniya ma a ruɗe suke. Rayuwar duniya ba addinin ma, rayuwar duniyar da suke rayuwa don ita shi ma a ruɗe suke. Akwai kwana biyun nan da suka gabata ko 'yan kwadago ne suke zanga-zanga cewa tsadar rayuwa. Duk da su ma 'yan kwadagon ya kamata a tausaya musu ne koko ne? To ni na ga ba abin da ba a yi ba, ba su zanga-zanga ba sai ya shafe su sannan. An yi kisan gilla a Zaria, an yi kaza, ba mu ci sun ce komai ba. Malaman jami'o'i sun yi wata 8 suna yajin aiki. 'Yan kwadago ba su yajin aiki ba. 'Yan abubuwa da yawa suka faru a ƙasar nan, 'yan kwadago suka sa ido. Amma yanzu da ke magana ƙarin albashi ne da tsadar rayuwa, albashi ya tsaya wuri ɗaya, bukatu sun ƙara gaba. To shine sai suka fito, ina cikin rediyo ina saurari a mota muna tafiya, sai wai malami ne. Mu a addinin musulunci ba zanga-zanga, mu ba a ce a yi zanga-zanga ba, mu kaza kaza kaza, saboda haka wanda ya yi bai daidai ba, kaza kaza da zuwa. Ikon Allah, kaji kuma wani wai ma shugaban ƙungiyar addini ne ta ƙasa ma baki ɗaya ba yana magana akan wannan. Na ce to alga ta malam, a tu'minuna ba'd kitabi wa takfuruna bi ba'd? Ba constitution ne ya ce a yanki ƙuri'a ba, a dangwala, a yi zaɓe, a tsaye da ɗan takara, ko ba constitution ya ce faɗa ba? To akwai kuma wata sakin layi, wata sadara wadda ya rubuta cewa kuma ana iya yin zanga-zanga ta lumana don nuna ƙorafi a cikin constitution, yana nan rubuce. Constitution da kuka imani kuna iya zaɓe, kuna iya ɗan takara, kuna iya kaza, kuna iya kaza, kuma shi ya ce ana iya zanga-zanga don nuna ƙorafi ta lumana. Yanzu kuma a tuminu bi ba'd kitab wa takfuruna bi ba'd. Kun yi imani da wancan ɓangaren, ku kafirce ba wannan ɓangaren? Kun yi daidai ko kun ruɗe? Ku ruɗaɗɗu ne ruɗaɗɗu kawai. Rayuwar ma ba su santa ba, yadda ake rayuwa ma ba su santa ba, addinin ma ba su san shi ba. In kuma da sunan addini ne suke so su ci da addini, saboda haka bari su yi ma mutane baba rodo, su kanga ma mutane addini don kar su yi musharaka a cikin zanga-zanga ɗin. Abin da suke gudu kenan ko? To tambayi tarihi ka je suwa suka fara muzahara. Muzaharar farko a musulunci manzon Allah ya jagorance ta, sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wannan tun 19th April 91 muka kafa ma tribunal, kotun Allah ya isa da aka kafa mana a nan Katsina ta soja, wadda ta yi mana shari'a. Da wannan muka kafa mata hujja, ta ce lalle ba mu yi laifi ba, ba mu yi laifi yin muzahara da muka. Muka ce mu addini muke, ga wurin da yake gashi rubuce. Suka ɗauko littafin suka karanta, Rabo Ɗanlami ya ɗauko littafin suka karanta, tunda akwai malaman addini cikinsu wanda aka haɗa da su. Suka karanta suka ga hakan ne, suka ce lalle ba laifi muka yi ba, kawai laifinmu shine ba mu nemi izini ba, amma ba mu yi laifi ba. Kuma da muka kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lalle an tsokani addinin mu ne, shi yasa muka nuna rashin gamsuwa. Shi ma wannan kuma provoking ake ce masa, shi ma ba mu yi laifi ba. Ku je ku nema ku gani, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da sahabbansa da suka kai su 40 su ne suka fara fita, suka ce za su tallata addinin su kuma su nuna matsayinsu a cikin al'umma. Suka ja muzahara har ɗakin Ka'aba, aka jejjefe su da duwatsu, aka kunna masu wuta, suka banke wutan, Suka je sun hau kan Ka'aba. Zaid bin Haritha shi ya tare manzon Allah, ya ce ku tsare manzon Allah kar a jefe shi, ku tsare shi. Aka kakkare manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
Har manzon Allah ya bar duniya bai ce kar a yi ba. Ka san ku manzon Allah ba zai mance ya bar abin da bai kamata a yi a yi ba. Inda addini in sauci da addini ne to ka koma can ka gani, in kuma a constitution ne kai jahili ne murakkabi, baka sani baka san baka sani ba. Allah ya sauwake. To shikenan matsalolin Najeriya sun tsaida mana karatu. Muna cikin karatu zai matsalar Najeriya ta faɗo. Musamman dai wayannan malaman da wanda da su gara babu su, wallahi gara babu su. Sun burma mutane, sun jefa mutane cikin wahala, sun rasa da su tsamar da su. Ya gani? Sun jefa mutane cikin wahala da ayoyi da hadisai. Muslim Muslim ticket, wane wane wane. Sun nuna ma addini ne. Gashi mutane sun fada, an masu tarko, Yahudu sun masu tarko, sun burma, sun kasa fito da mutane. To kuma wannan zanga-zanga da suke ta cewa kada a yi ko wane ne da sauransu da sauransu, wata rana fa za a yi. Wannan ta ma'aikata ce, zanga-zanga ma'aikata tana da iyaka. Har na ga 'yan sanda na raka su ko? To wa'inda ba su kwasa albashi, radda za su yi tasu mazahar ya za a yi? Wa'inda ba a ba albashi, kun san suna nan? Kuna jin sun kai ma'aikata yawa ko? Sun kai yawan ma'aikatan Najeriya. To radda za su yi nasu yaya kake gani? To shi ne. To ilimi shine raf'ul hujubi an ainil basira lin nafsi. Wayannan da muke magana a kansu duk ainul basiratin ya toshe, damsul basirati ya same su, ba su ma san me suke ba. Duk da mu ma dai ba mu kuɓuta ba. To inda aka tambaye ka menene amfanin ilimi, ka ji abin da zaka faɗa. Wannan shine ta'arifin ilimi: raf'ul hujubi an ainil basirati lin nafsi wa fatah babil ma'rifa, da buɗe ƙofan ma'arifa, sanin Allah. Duk ilimin da mutum yayi bai san Allah ba, ba ilimi sunansa ba. Hatta ilimin falaki da ilimin magani da ilimin gini da ilimin noma da ilimin, ya kamata ya kusanta mutum zuwa ga Allah. Saboda Allah ta'ala bayan ya kawo a cikin suratul Fatir yana magana wa min aljibali jududun bidun wa humrun mukhtalifun wa garabi basur wa min an-nas wad dawabi wal an'am mukhtalifun alwanu kadhalika, sai ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Ƙwararru akan wannan fannonin da Allah ta'ala ya faɗa na sanin geology ƙarƙashin ƙasa, ko kuma space sciences na sararin samaniya, ko kuma abin da ya shafi halayyar ɗan adam, psychology ake cewa ko kuma abin da ya shafi geography, ko abin da ya shafi ya ake ce ma abin ilimin noma ɗin nan, auto mene ne? Autonomy. To shi kenan ko kuka san wannan. Ko ma mene ne ilimin dabbobi, ilimin ƙwari, da sauransu, duk bayan Allah ta'ala ya kawo cikin aya guda sai ce inna ma yakhsha Allah min ibadihil ulama. Ƙwararru a wannan fannin su suka san Allah. Wa'ana ba yadda za a yi mutum ya karanta wannan fannonin bai san Allah ba, sai dai ya bijire kawai. In ya karanta ɗan adam da kyau zai san akwai Allah. In ya karanta tsirrai da noma da kyau zai san akwai Allah. In ya karanta dabbobi da rayuwarsu zai san akwai Allah. In ya ga sararin samaniya ko ya tashi ci ko ya san ilimin sararin samaniya zai san akwai Allah. In ya san ƙarƙashin ƙasa da yadda Allah ya shimfiɗa ƙarƙashin ƙasa da duwar watsai da sauransu zai san akwai Allah. Ko baya so sai ya san akwai Allah. Saboda Allah ta'ala ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Sir James Gildon, babban malamin taurari na Birtaniya, wanda ya haska madubinsa ya gani, ya ga taurari da yadda suke gudana ba sa karo da juna, wannan da kowace na aikinta kuma ba sa karo, kuma abin da ke riƙe da su. Sai ya faɗi ƙasa ya kai goshinsa ƙasa ya ce na yi sajada ga wanda ya tsara wannan tsarin ko da ban san shi ba.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
Ko.
Da bai san shi ba, amma ya bai sajada. To duk haka suke. Wani ƙwararre a tarayyar Rasha, ƙwararre ne shi ɓangaren irin wannan ilimin mukan yake, ya ce ai ba zai mu haɗa ilimi da addini ba. In muka haɗa ilimi da addini, addini zai rinjaya, saboda ba wani cikin mu face ya san akwai Allah. Amma muka ce Allah ya yi, to ilimi ya tashi aiki. Saboda ga mu ilimi muke yi, ba ruwansu da Allah, ilimi kawai suka sani. Idan haka nan ne, sai mutum ya kai ƙololuwa, dukkan su ba wanda bai san akwai Allah ba, har ma ya kawo sunayen wasu abokan aikin su na ƙasashen duniya: wane kaza bai mutu ba sai dai san akwai Allah, wane kaza bai mutu ba sai ma na ga muku Yuri Gagarin na Rasha, wanda suka fara zuwa cikin sararin samaniya, ya dawo yana ba da labari ce yanzu ya san akwai Allah. Lenin ne ko wane ne shugaban kasan wanda ce aika masa cewa lalle canza wannan statement din, ba haka ba kuma bakin ransa. Ya zo ci ya hau sama, ya ga kaza, ya ga kaza, ya yi tsammanin zai ga akwai Allah, ashe ma ba Allah ne, saboda ya tsira da ransa. Duk sun san akwai Allah. Wajahadu biha wastaqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Shine saboda haka sanin Allah yana daga cikin manufofin ilimi. Kowace gaba a cikin gababuwan mutum akwai aikinta. Hannu akwai aikinsa. Mene aikin hannu? Karɓa da bayarwa da ɗauka da ajiyewa, ko baka ba ne? Da kare kai ma. Idanu gani, kunnai ji, gashi nan duk gaɓoɓi, kowace gaba akwai aikinta. Menene aikin zuciya? Ta san Allah. Saboda haka ko da mutum shi professor ne amma bai san Allah ba, sunansa jahili a mustalah irin na addini. Yawa, mustalah al-addini, sunansa jahili. Na malami ne wani ɓangare, ya san wasu abubuwan, amma muhimmin abin da ya kamata ya sani bai san shi ba. Shi ke da illa iyaka. Wannan yana da kyau a ɗan kiyaye wannan wurin. Amma mutum zai rubuta ne ya adana saboda riƙa tuna ma kansa. Raf'ul hujub an ainil basirati lin nafsi wa fatahu babil ma'rifa ma'rifatillah. Wannan zai riƙa tuna maka kana neman ilimi, kana kallon wannan, ka san cewa to fa kana neman sanin Allah ne. Ilimin kuma kowanne ne, karka ce wasu ilimin addini ko wannan ilimin da kai in kai ana koya maka science, za ka san Allah a ciki. Za ka kai tun da kai kana da imani, za ka iya gane girman Allah da matsayin Allah ta'ala. Kaga abin da ake ce mana ce ba ruwanmu da addini, ba ruwanmu da addini, ga wasu sai sun ƙure ilimi, sun kai ƙololuwa, sannan sai su san Allah, sai su san akwai Allah. Ka gani? Wani miskini ne ma a Ingila, ƙwararre, duk galibin ƙere-ƙere shi ya ƙirƙiro su, abubuwa daban-daban. Zaune yake, ana tura shi, ana gungura shi a kujera, amma kwakwalwar nan malam wata iri. To da zai mutu shine ya nuna lalle akwai Allah, gashi gashi da sauransu. To me amfanin a ce mana wai tun farko za mu yi karatu ba da sunan Allah ba, kuma ba Allah cikin al'amarinmu, wai ba ruwanmu da addini? Amma sai mutum ya ƙura ƙoƙarinsa, ya ƙura karatu, ya kai ƙololuwa, sai ya gano ashe akwai Allah. To in ya mutu kamun sannan fa, bai hasara ba? Bai kamata mu fara tun da farko mu ce akwai Allah ba, mu yi da sunan Allah, sai muna tafiya ilimin mu da Allah na karuwa, saunin mu da Allah na karuwa, sai mu amfani kanmu, mu amfani duniyar mu da zahiran mu. Sai a ce ba ruwanka da addini, sai ka je kusa da mutuwa sannan. Ko da ma mutum za ga mutum sai ya gama aiki, ya gama cin duniya bisa tsinke, ya zama babban mutum a cikin aiki din, sai ya yi ritaya, sai ya ɗau tazbaha ya tafi masallaci, ko ya zama ladan, ko ya zama shugaban kwamitin masallaci, ko ya zama kaza, ko ya zama kaza. To kun ce ba ruwanku da addini, ba addini cikin rayuwa, me ya kawo ku kuma masallaci haka zama shugaban kwamiti? Renin wayo kawai. Haisu yakunu al-ilmu al-haqiqi huwa misbahu hidayatil malakut. Ilimi na haƙiƙa shine fitila wadda ke shiryarwa zuwa ga malakut, alamul malakut, duniyar da muka dosa, duniyar da muke a yanzu muna wata duniya ne ko, amma za mu koma wata duniya. To shine alamul malakut, wannan alamul malakut, duniyar gaba. To shine. To sai ke cewa was-siratul mustaqim, shine fitila na siratul mustaqim, mai gakkiyar hanya, littaqarrubi ila alhaqqi, don kusantan Allah ta'ala, wa daru karamatihi, da gidan karamansa. Gidan karama, akwai gidan karama da Allah ya tanada.
Inda yake girmama mutane. Wai wannan gida, Allah ka nuna mana shi. Saboda ɗamfaruwarka da dukiyarka shamaki ne zuwa ga Allah ta'ala. Tun da yake aka cire wannan juzu'in dukiya ɗin, sai ka ji hankalinka ya kwanta, ka ƙara matsa kusa da Allah. Ko musi haka nan, sadaka haka nan, hadiya haka nan. To haka nan aiki shi ma shamaki ne, domin mene? Yana tara mutum. Idan aka yi mutum barazana tsakanin Allah da aikinsa, yaya? To nan shamakin zai bayyana. Nan mutum zai gada ashe yana da shamaki ne. An lura ai. Haka kuma in aka bijiro da sha'anin tawakkali tsakanin aiki da Allah, to nan ma shamaki zai bayyana. Sai mutum ya ga ashe tawakkalinsa ga aikinsa ne, ba ga Allah ta'ala ba ne, ko ga dukiyarsa, ko ga wani abu nasa, ko ga mukaminsa, ko ga matsayinsa, ko ga iyawarsa, ko ƙwarewarsa. Sai ga ashe tawakkalinsa ga wannan ne, ba ga Allah ta'ala ba ne. An lura ai. Wannan su ne hujubu, shamakai da suke tara mutum daga Allah ta'ala. Lokacin da mutum ya sare da waɗannan hujubu ɗin baki ɗaya, baya kallon su, baya ganin su, baya ganin aiki, baya ganin iyali, baya ganin dukiya, baya ganin kowa, Allah kawai ke gani. Ko hujubu sun sabka, hujubu sun sabka, shamakai sun sabka, ko sun rage kauri. Hijabi ba shine kamar a sa labule tsakanin mutum da abu ba, shine hijabi aiko, abin da zai kange mutum daga Allah ta'ala shine hijabi. To hujubu ɗabi'a wanda muke fama da su, wanda muke rayuwa cikin su, su ne wa'annan hujubu ɗabi'a. Shine alamu ɗabi'a, hujubu ɗabi'a shine na duniya. Fa huwa fi shakalil ilmi wa suratihi. To shi ilimi yakan zama hijabi shi kashin kansa a cikin sura ilimi. Ba ilimi ba ne, hoton ilimi ne. An lura? Don me ilimi shine abin da Imamu ya bayyana mana, shine buɗe ƙofan basira ko da kuma sanar da mutum Allah ta'ala. To in ya zama ba wannan ba ne hadafin mutum fa, kaga ilimi ya zama me? Hoto. Hoto shine ya zama hoto. Wa inna asabahu lada ahli al-hiwari wal jidali. Amma ashabuhu, masu irin wannan nau'in ilimin, tarin ilimin, wajen masu gardama da ja'in ja, yu'adduna min al-ulama'i wal urafa'i wal fuqaha'i, ana ganin su a matsayin malamai, masana, faqihai. Yawwa, kaji mutum ya dage yana muƙabala, ko yana cewa a kawo dalili da hujja, ko shi ai kaza ya ƙurawa na kaza, ai yayi munazara da wani ba su ji da daɗi ba, ai shi ne masu kaza. To shi ne wannan. Wannan ɗaya daga cikin shamakai kenan, hujubu kenan. Walakin da ba'da tasaqudul hujub an wajhil qalb. Amma in Allah ya taimake shi, hijabin ya saraya, ya gano ashe duk ma ba haka ba ne, ga yadda abin yake. Wa kashfu staril malakuti, aka yaye star, labule na malakut, aka nuna masa haƙiƙan malakut, wato duniyar gaba kenan, ya ga duniyar gaba. Wal istifaqati min as-subati, ya farka daga barci, gyangyaɗi, subat, kace masa gyangyaɗi ko kace masa barci. Wal istifaqati min as-subati al-amiq, zuzzurfan barci, fi alamul mulk, a wannan duniya ya daɗe yana zuzzurfan barci, sai can ƙarshe sai ya farka. Wa ɗabi'a, da kuma yanayin ɗabi'a rayuwa shine duniya, ya tabayyanu, to zai gano cewa bi anna sumka hadhal hijabi, kaurin wannan hijabin, wa gilzatihi, da wato ainihin kaurinsa, a ƙasar min kullul hujub, diya ma hi kowane hijabi. Bayan shi tafiya ta yi tafiya, can ƙarshe Allah ya ganar da shi, sai ya gano cewa ashe ma duk abin da yake ɗin nan ma duk kiɗin girbi yake yi, ashe ba haƙiƙa ba, bai dafa haƙiƙa ba. Sai ya koma kan haƙiƙa, sai ya gano ashe duk baya hijabi ne tare shi. To shine akthar min kulli al-hujub. Wa in hadhihi al-ulum muqarrara bi asriha, wa innan ilmumukan da aka tabbatar da su bi asriha baki ɗayan su, min al-hujub al-galiza, hijabi ne mai kauri, al-malakutiyati, na lahira, hijabi ne na lahira. Ga mutum da tarin ilimi amma cikin hijabi, cikin duhu. Allati takunu baina hijabin wa akhar masafata amyalin, in aka nuna maka tsakanin wannan hijabin da wannan hijabin tafiya ce ta milamilai. An lura ai. Wa farasiha, da farsahohi, farsahi mil 4 kenan ko, shi ne farsahi. To farsahi huɗu huɗu sau huɗu sau ba iyaka. Wa karkun na minal gafil anhu, mun makara, mun gafala daga ba mu sani ba.
Sai kawo hadisi, annasu niyamun fa idza matun tabahu. Mutane barci suke sai sun mutu su farka. Yanzu duk barci muke yi saboda muna cikin hijabi. Ba mu san ma'anar ilimi ba, mu san ma ya hakikanin abin yake ba. Sai mutum ya mutu sai ya gano cewa ashe ma bai komi ba. Fa idza matu intabahu, sai mutum ya mutu sai ya farka. Saboda haka mu masu cewa muna bata future din mu, rayuwar mu ta gaba, muna kaza muna kaza, saboda haka duk muna lalata future din mu. To gaskiyar magana, future din mu da muka mutu shine farkon future. Yawwa, future din mu kenan. Yadda muka mutu, da za mu shiga kabari a ce man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka wa ma kitabuka wa kaza wa kaza, to wannan ne future mu za ta fara. Saboda haka abinda muke muna inganta future mu ne, ba muna lalata future mu bane. An lura ai. Wa yatabayyana bi annana jami'an kaifa sanakun, a lokacin za mu san to ya za mu kasance a wannan lokacin ne. To ai kuma wuri ya ƙure, tunda ba magana a dawo ai ko balle a gyara. Shine wa huna al-aru wal fadiha, to nan ne fa kunya take da abun kunya, kunya da abun kunya ran nan ta ƙare. Eh, wasu suna cewa da kunyar duniya gara ta lahira ko haka suke cewa. To Allah ya sauke masu suma, kada Allah jarabe su da kunyar lahira. Ba san lahiran bane shi yasa. Idh nata'allamu 50 aman aw akthar, za mu nemi ilimi shekara 50 ko fiye da haka, aw aqalla ko ƙasa da 50. Wa naz'umu bi anna abhathana lillahi subhana, muna ta ganin binciken da muke da faɗi tashin da muke na neman ilimi don Allah muke yi. Walakinnana nakunu min al-mukhti'in, amma gaskiya kuskure kuskure muke. Min al-mukhti'in aidan wa min al-gafilina, kuma ma mu gafalallu ne. An kai da shaytan wa makarin nafs, nan a shaytan yayi mana da baibayi, nafsu ta baibaye mu. Li'anna hubban nafsi, don san kai, hijabun samikun jiddan, hijabi ne mai kauri. Hubbun nafsi shine wake bai son kansa, kowa yana son kansa. To wannan son kan da kake ma kanka ɗin nan shine hijabinka. Allah ta'ala ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba ku samu wato ainihin abin da yake wajen Allah ba sai kun bayar da abin da kuke so. Amma nafsu ba ta bari a bada abin da ake so. Haka ne? Ko da ma mukaddar mutum zai yi sadaka da 'yan kuɗaɗensa haka, akwai sabbi akwai, to tsoffin zai bada ba sabbin ba. To wannan son kai ne ko rashin son kai? Wayo ne ko rashin wayo? A ban yi an bada amsa ba. Idan mutum zai bada sadaka sai ya bada tsaffin kuɗi, wayo ne ko rashin wayo? Ya haƙiƙa rashin wayo ne, amma a zahiri wayo ne. Ko idan zai bada sadaka sai ya ci ya rage, ya ci abinci ya rage, sannan ya ba almajiri, wayo ne ko rashin wayo? Rashin wayo ne. Ya kamata ne yadda aka kwasa masa a kwasa ma almajiri, yadda aka zuba masa miya a zuba ma almajiri, yadda aka zuba nama aka. In kana son cin nama to ka riƙa sadakar nama. In kana son kuɗi ka riƙa bada kuɗi. In kana son sabbi ka riƙa bada sabbi. Imam Sadiq alaihi salam yana bada sadakar suga. Suka ce yabna Rasulullah, me yasa kake bada suga sadaka? Yace saboda Allah yana son a bada abin da ake so, ni kuma Allah san ina son suga, kuma ya ce lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, shi yasa nake sadaka da suga. Saboda ka in kana son
Muhammad wa ali Muhammad.
In kai mai son cin nama ne to ka riƙa sayan nama kana bada sadaka. Na'am? In za ka ba da riga to ka ba da mai kyau, kar ka ba da wadda ka gaji da ita, wadda kake so za ka ba da. To wannan shine lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma. To wannan shine ma'anan kana son kanka. Amma in za ka ba da akasi fa, ba ka son kanka. Laitahu kana jadidan, laitahu kana kamilan. Na wannan kisa duk kun santa. Laitahu kana ba'idan. Da ya mafarki an nuna masa abin nan, wata rana wai ya ƙetarar da gurgu ne bai iya ƙetare hanya, sai ya ƙetarar da shi ya kai shi wani wuri ya ajiye shi, ya ce nan ya isa, sai ya tafi.
To shine da aka gwada masa ladan wannan abin da ya sai ce ina ma tafiyar na da nisa, da ma ya ɗauke shi fiye da haka. Ya ba da tsohuwar riga, sai aka ya ga tarin lada cikin mafarki, aka ce wannan na rigar da ka ba da, ya ce ina ma sabuwa na ba da. Laitahu kana jadidan, laitahu kana ba'idan. Eh, yau laitahu kana kamila. Eh, haka ne, da ya ba da rabin waina ba, rabin gurasa, sai aka ba shi ladan rabin, sai ya ce ina ma duka ya ba da. To ka gani, to wannan shine ma'ana kana son kanka, wannan shine ma'ana hubbun nafs. Amma irin namu wanda muke yanzu, kin nafsu ne, kana kin kanka ne. Idan ba za ka iya tashi ka yi sallah da daddare ba, ba ka son kanka, kai maƙiyin kanka ne. An lura ai. Idan ba za ka iya sadaukarwa ba don wasu su amfana, to kai maƙiyin kanka ne. Ka sadaukar don wani ya amfana, to kai maƙiyin kanka ne, ba son kanka kake ba, ƙin kanka kake. An lura ai. To shine ya ce hubbun nafsi hijabun samikun jiddan, son kai hijabi ne babba ƙwarai, jiddan, yasturu alaina uyubana, shike hana mu gane aibobin mu, ba ma mu gane muna da laifi ko mun yi kuskure ko mun yi ba daidai ba, baya bari. Wala hadha zakara al awliya wal athhar, saboda haka manyan waliyai tsarkaka ai mata Ahlul Baiti wala ayyuma al kibar alaihimus salamullah, litabhimina, suka faɗi wannan dan su ankarar da mu ma'alima wa atharan min ajal at-tabriqi bayna ilqa'at ar-rahmaniyya wal ilqa'at ash-shaytaniyya. Shi za suka kawo wannan mafahim da athar din hadisai da kuma kalmomi don su ganar da mu menene ilqa'at rahmaniyya, me ilqa'at shaytaniyya. Wannan kenan. Hatta na arifa biha anfusana, dan mu gane kawo kanmu, wa nakhtabirha, sannan mu gwada ta, mu riƙa gwada kawo kanmu, mu riƙa gwaji, ikhtibar, gwaji kenan ko. Yawa, sai ka riƙa sawa bisa ma'auni ka gani ina ka kai. Eh, radda ka ɗauko abu za ka bayar, ka ji ranka ya ta motsa, to baka yi da kaiwa ba. Radda ka je za ka yi abin da ya kamata, kaga kuma kana jin kaikai, to baka yi da kaiwa ba. Yawa, to shine wa nakhtabirha wala nuhsinu dhanna biha abathan wala gawan, kar mu sake mu kyautata mu nafsu din mu zato ko da sau ɗaya. Kar ka sake kai ma ranka zaton kirki ko da rana ɗaya. Radda duk ka ji kai mutumin kirki ne, ka faɗi a idon Allah, a gaban Allah ka faɗi. Duk da ka ji kai mutumin kirki ne, to ka faɗi, shedan ya gama da kai. Ka gani. To shi ne wa ba da hadha nushiru ila alamati allati atat ala dhikri, ko ala dhikri har riwayat. To muna iya kawo kuma dan abin da ita ruwayoyin nan suka faɗa a sharifati. Fa ulima bi anna tullab al-ilm yanqasimuna bi sura kulliya awwaliya ila ta'ifataini. In muka dunkule duka abin da Imam Sadiq alayhi salam ya ce ga matsayin masu ilimi, to muna iya kasa shi gida biyu ma. Mu kasa gida biyu, mu sa ɓangare ɗaya nan, ɓangare ɗaya nan. Ihdayhuma inna hadafahum min wara'i talab al-ilm yakunu ilahiyyan. Wa'annan wa'anda su ne dalilin da yasa suke neman ilimi domin Allah, ilahiyya ma'ana domin Allah. Thanihima inna maqsudahum min wara'i dirasa, nabiyin su ne wa'anda maqsudin su wurin neman ilimi am umurun nafsiyya, kawai dan gaban kansu. Wa nastati'u an naqula anna ghayata matlubihim al-jahl. Saboda haka ma muna iya cewa wa'annan mutanen da me suke nema da ilimin su shine jahilci. Amma dai sun san baki, sun san fassara, amma me suka tara? Jahilci. Ma'ana ilimi ta yi nan, su kuma sun yi nan. La'annal ulum suriya, domin ilimi a matsayin hoto, allati tahsulu ladayhim, wanda suke samu, takunu fil haqiqa min al-jahl al-murakkab. Jahilci ne, ba ma jahilci kawai ba, basidiya murakkabi ne. Wal hujubul malakutiyya, sannan kuma hijabobi ne masu tara mutum daga wato ainihin sanin gobensa, lahirarsa kenan. Wa hadhani sinfani alladhani dhakarahuma al-imam as-sadiq alayhi salam, wa innan bangarora guda biyu da Imam Sadiq alayhi salam ya ambata fi hadha al-hadith sharif, a cikin wannan hadisi alladhi sharhana, wanda muka yi bayani, yaltaqiyani fi hadha al-amr alladhi dhakarnahu, to sun haɗu baki ɗayan su Wa'annan masu jidali da mira'i da son a sani duk sun haɗu akan abu guda. Menene? Shine aljahalu. Li'anna ashabil mira'i wal jidali, masu jayayya da gardama, wa kadhalika zawul istidalati wal khatali, masu son a sani da masu yaudara da sunan ilimi, dukansu min arbabil jahali wa dalal, batattu ne, jahilai ne. Wala hadha yumkinuna an naqula, muna iya cewa bi anna al jahala alladhi ja'alahu al imam alayhi salam min alamati simfil awwali, wanda ya ce jahilci shine alaman simfi na farko, gairul jahal alladhi lahu ma'anan muta'arifan, ya bambanta da jahilci na ma'anar da aka sani. Ai akwai jahilci da aka sani, aka ce wani bai sani ba, wato basidi kenan ko? Yau bai sani ba, bai san an ci kaza yana bata ciki ba, bai san an shiga rana za a kamu da ciwo iri kaza, bai san an ci gishiri zai ɗauka, zai sa jini ya hau ko wani abu kama da haka. Haka wannan jahili ne basidi, jahili ne basidi. To amma shi wannan shine ma'anar muta'araf, shine abin da mutane suka sani, shine in an ce jahilci ana nufin irin wannan jahilci din. To amma shi jahilci murakkabi shine bai sanin ba, bai ma san bai sani ba. Gani? To wannan shine balil al-maqsudu immaltibasul umur, ko dai rikirkicewa al'amura shine maqsudi da wannan abin nan din jahilcin da ake nufi. Wa ilqa'in nas fil jahala, da wurga mutane cikin jahilci. Awal maqsudu min al jahali, ko kuma dai abin da imamu yake faɗi da yake nufi da wannan jahilcin at-tajahulu, shine at-tajahulu. Tajahulu shine mutum ya sani ya ƙi sani, ya sani amma sai ya mirsisi, ko tajahulu kenan. Wa adamul iz'an lil haqqi, da rashin miƙawa gaskiya kai. Arju'u ila al haqqi fadila, koma zuwa ga gaskiya matsayi ne babba, mutum ya miƙa kansa ga gaskiya. Kama na hazain al'amarin min khasa'is ashabil mira'i wal jidali, rashin miƙa kai ga gaskiya da kuma tajahulu ɗabi'un masu gardama ne. Duk mai gardama bai sallamawa, shi ba a kada shi, sai dai shi ya kai. Min khasa'is al-mira'i wal jidali innahum yajhaduna al-umur al-haqqa, ko abu na gaskiya ne za su yi inkarin sa, wal haqa'iqu sha'iqa, da kuma haqa'iqo na wanda suka yalwata ko ina an san su, wa tajahaluna, suna kallafawa kansu jahilci, sun sani amma sai su yi kaman ba sani ba, su yi mirsisi, hatta yuthbitu kalaman, dan su tabbatar da maganar su, su suka yi kayi. Akwai irin wayannan mutane. Wayan ashul abatila, su rayar da barna, wannan maganganun nasu daga barna alhali sun san ba daidai ba ne. Wayan shiru amti atahumul fasida, su yada abin nan hajar su alfasida. Wani abin nan haka, to dan ƙungiya ne da masallacinsu suna sallah. To akwai wani baraza shi kuma alaramma da ɗansa suna halartar masallacin su yi sallah magrib da isha kullum, nan suke unguwa ɗaya, nan suke sallah magrib da isha. To in aka yi sallah magrib kamun isha'i sai ya hau kan shi'a, ya hau kan shi'a, inda yake shiga ba nan yake fita ba, inda yake shiga ba nan yake fita ba, hayya hayya hayya. To ranar arama sai ya ce barka gani, bari maganin mutumin nan. An gama sallah, an gama wa'azi, an gama komai, za a fita, sai ya ce algata malam ina da magana. Sai liman ya zo ya zauna. Algata malam, ni dan shi'a ne, da ni da ɗana gashi nan, kuma nan muke sallar magariba da isha'i kullum, kuma muna jin kullum sai ka ce shi'a ga laifinta, yau dai mun gano gaskiya, muna so ka laƙara mana kalmar shahada yau mu shiga musulunci. Arama ai haƙuri, ai haƙuri, ai haƙuri, kuskure ne an riga an yi, kuskure ne an riga an yi.
صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد.
To da me yake talla? Ashe ya san ba gaskiya ke talla ba dama ko? To wani shi ne jahilci murakkabi, jahilci murakkab. Sai ya buge da ba arama haƙuri. Wato arama musulmi ne, mumini ne, da shi ake sallah, da shi ake komi. Saboda ka arama ayi haƙuri, kuskure ne da an riga an yi. Da yake miyagun da suka dasa shi na irin wannan abun sun san makoman irin wannan abun, in ya fantsama aka ji aka sani akwai matsala, sai suka cire shi suka mai gurbinsa da wani. Shi kuma can za a kai shi wani wuri. Ka gani? So to ka ji malam, Bai ƙara zuwa masallacin ba. Ai kai ka san shi ashe ma kai. To ka gani? Halka kuma yake a to ka ji da shi wani tabbas. To ka gani malam. To wannan su ne. Shine sai ce wayan shiru amta atahumul fasida, su yaɗa barnarsu da kayansu na barna, su tallata kayansu na barna, saboda sun jahilci ba su sani ba. Wa amma Imam Sadiq alayhi salam ja'ala an-nas ala thalathati asnafin, duk da yake Imam ya kasa mutane gida uku, ma annahum hasaba taqsim al-awwali lil-kulli, duk da yake in aka duba da kyau aka yi rabo na jumla baki ɗaya, simfani su biyu ne, ɓangare biyu ne, ya dura ne bainan nafai wal ithbati, wannan ya tabbatu, wannan kuma ya koru. Wasu itibarin akhar yakununa akthar min thalathati asnafin, ko kuma aka sake ma cudawa aka raba, to sun ma fi kashi uku ma. Wato Imamu ya ba da kanun labarai ne, saboda haka mai za a iya yin filla filla, a yi masu fiɗa, a fitar da abubuwa da yawa a ciki. To shine fa yumkin an naqula innama huwa li ajli annahu salawatullahi wa salamu alaihi, saboda shi wannan mai tsira da aminci Imam Sadiq alaihi salam arada an yuna biha, kawai fadakarwa yake so yayi ila hadhin nisfain al'azimain, manyan ɓangarorin guda biyu, shi yasa ya kasa su gida uku, kaso ɗaya da kaso na biyu da na uku. Wa hadhin nau'ain al-kabirain, wannan nau'o'in guda biyu, alladhaini yaudu ilaihima mu'zama ashabil jahl, wanda mafi yawan jahilai suke komawa zuwa gare su, wadda da bata, saboda haka ne ya bayani akan su. Wala hadha najidu fi riwayatin ukhra, za mu gani a wata riwayan kuma al-Imam Sadiq alayhi salam yusannifu tullabul ulum ila sinfain, wani wuri ya kasa su ma gida biyu ne. Ashe kaga tambihi kawai yake so yayi, suna iya zama kashi biyu, suna iya zama kashi uku, suna iya zama fiye da haka ma. To amma sai ya zaɓi magana akan wanda suka fi muni. An lura ai. Alkafi bi isnadi an Abi Abdullah alayhi salam qal man arada al hadith liman fa'ati dunya, wanda ke so ya san ilimin hadisi saboda ya amfana a duniya, ya ci gaje duniya, lam yakul lahu fil akhir nasibun, bai da rabo lahira. Yau kar ma mutum ya iya mustalahul hadisi da sauran mustalahat da ilimin riwaya da diraya da sauran ilimin bukan da suka shafi hadisi, ya zo nan ya burge mutane da shafi da hadisi mai lamba kaza, shafi kaza kaza, littafi kaza, bugu na kaza, na wuri kaza, da ya burge mutane, ya tsamanin ya je lahira zai burge Allah. Zai je zero. Wannan shine. Wa man arada bihi khairal akhirati atahu Allahu khairal dunya akhirah, wanda kuma yake neman ilimin hadisi dan ya san Allah, dan ya san kansa, dan ya san yadda zai bauta ma Allah ta'ala, to Allah zai hada masa da alkhairin duniya da lahira duka ya bashi. Saboda haka zuwa makaranta yana da niyya guda biyu. Niyya ta farko, a tara ilimi dan a ɗaukaka da kowace irin ma'ana. Niyya ta biyu, mutum ya san Allah dan ya san yadda zai bauta masa. To wannan su ne wanda za su samu rabo, wancan kuma su ne suka yi hasara, wal iyazu billahi. Wassalamu alaikum warahmatullah. Ina ganin gara mu yadda zango a nan.
Muhammad. Salli ala Muhammad.
Wake da wannan?